Sako na musamman daga birnin Damagaram zuwa birnin Bauchin Najeriya. Yan mun gaya muku ba mu da iyaka, aƙida ba ta da iyaka. Wanda da yake ganin hanyoyin sadarwa, social media, ya ga da yadda gwaraje ko dakarun suna inda suka haɗe a garin Bauchi don ba da goyon baya ga aƙida ta sunna. ‘Yan uwa, da farko kira biyu gare ni. Kiran farko daga jagororin 'yan ɗariƙu, na biyu zuwa ga mabiya. ‘Yan uwa, wa'annan jagororin wasu kulla wannan wata fitina a garin Bauchi game da ɗan uwa Dr. Abdulaziz, su sani ‘yan uwa sun so su ribaci ko saɓani da ke tsakanin malaman suna ko da wannan ‘yan uwa da wasu ‘yan uwa, su ribaci wannan saɓani su cimma burinsu. To Allah ba ka cimma buru. Saɓani a tsakanin malaman sunna sunna ne. A sunna babu haɗin kai a yaudari talakawa ko mabiya. Malamin sunna yana kira zuwa ga abin da take shine gaskiyar magana. Kun babu wani malami daga cikin magabata ko masu rai ko wasu mutu zai iya magana wata kamar wata kace a'a, ba matsala bace a cikin sunna saɓani akan fahimta. A ɗariƙa ne yake da a ɗariƙa da aƙidar idan shehu wace ya ce ha abada an ƙare ba ta dawa, da gaskiya da ƙarya za a bi. A sunna ba haka bane. Duk yanda ake malaman sunna, malami da almajiri, wasu misali ga Malam Hassan kusa na, malami ya fatawa, shi ma iya karatun shi, zan iya fatawa, Malam Hassan wata hujja mai ƙwari ya bi ta ƙyaletawa, in ba wani matsala sunna. Wannan a ɗariƙa yake da wani matsala. Don haka kenan.